Sanda zuwa yalla. Yalla, kana da AP da gwamna game da kwangilan da za a bamu da misalin ƙarfe 12. Akwai taron ƙungiyar kamfanonin ƙasar nan da za a yi. Za ka yi presenting ɗin paper akan matsalolin da suke sa kamfanin mai ke dakushewa a wannan zamanin. Ga takardar nan. An gama rubuta da misalin ƙarfe 1. Sannan kana da meeting da manajoji an jima da misalin ƙarfe 10. Akwai bakin da za su zo daga bankin C&L da misalin ƙarfe 2 zuwa 3 game da hannun jarin da suke so kamfanin mu ya samu su. Sai kuma gayyatar buɗe makarantar Islamiyya da za ka je ta kwanar Jaba da misalin ƙarfe 5 na yamma.
Aha, na jinki.
Ga wannan fayil ɗin, takardu ne a cikin ka sani.
Haba Habiba, wannan wani irin abu ne? Ya ke tunanin cewa zan iya attending duk waɗannan abubuwan da kika rubuta? Kin yi min abin da kika saba kenan, kin kwaɓa wancan kin haɗa wancan da wancan. Abin da zan iya yi yau shine zan iya signing ɗin duk wani document da kika ajiye min a nan wurin. Zan kuma yi attending ɗin banks da za su zo su yi meeting da ni. Sannan zan je in ga mai girma gwamna. Bayan wannan zan je in buɗe Islamiyya. Abin da zan iya yi kenan yau.
Yalla, ana samun matsala tsakanin production manager da storekeeper. Idan ka samu zama da su, za ka iya sasanta su game da rashin haɗin kan nasu. Sannan kuma sales manager baya nan, ya tafiya ba tare da sanarwa ba.
Ya sanar da ni personally. Idan kin fita yanzu, ki sanar da personal manager cewa da shi da Mr. Kayode su je su yi attending ɗin meeting ɗin kamfanoni da za a yi yau. Shikenan. Ki kira min accountant. Hello? Subhanallah.
Allah da annabi, dan Allah ka da Allah ka.
Kai? Ka san wanda ka taba kuwa? Eh? Yau sai ka yi da na sanin zuwanka duniyar nan, sai dai iyayenka su haifi wani don uban.
Kar ka sake, kar ka sace ka sake zagi iyaye. Gani na kusan taba motar ku, na taba ne? Na taba ne? Ai ban taba motar ba ai.
Ni uban naka bai ishe ni ba, ba zan yi da shi ba. Amma ka san motan wanda ka taba kuwa?
Motar wa na taba? Motar kai? Direba ne kai ba? Za ka fito ka mare ni.
Kai, kai. Wa ya saka? Na saka? Ya taɓa motar ne? Come on, ka shiga ka tafi da ni, Allah kan ɓata lokaci. Malam, ɗauki mashin ɗin ka tafi.
Na gode ya labai. Allah ya saka da alheri.
Na Allah baya karewa. Yanzu inda a ce wannan alhajin shi ba mai kirki ba ne ba, kamar yadda direban nashi yake mugu, to da yanzu kana cikin wani hali kenan.
Kuma ai ba ƙaramin arziki na auna ba. Dan raina sai ta farfasa yake yi. Ga yunwa, ga kuma rashin samun aikin nan. Ai in ba haka ba da na gane kure na umma, dan wallahi direban ba shi da imani.
Allah ya ƙara rufa asiri. Allah ya kiyaye gaba.
Umma, wato babu abin da yake damuna irin rashin lafiyan baban nan.
To ya za a yi?
Kuma ya kamata mu kai shi asibiti.
Asibiti? Wai me yasa kake yin wani abu ne kamar baka san halin da gidan nan yake ciki ba ne? Eh? Haba.
Umma, to ai ma bar shi ne haka muna kallo ciwo na ta cin shi a gida.
To ya za a yi?
Ya kamata dai mu san yadda za mu yi, Umma.
Me za mu yi to? Faɗi. Babu. Dole mu yi haƙuri mu zuba sarautar Allah ido har Allah ya fitar mana, ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki ko? Haba, me yasa kake kuka? Allah zai kawo mana ɗauki, ka yi haƙuri.
Alhaji, barka dai.
Yawa.
Ya na gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Yawa. Na zo kan maganar gidana ne.
To gani ne wai ai lokacin biyan kuɗin hayan bai ba tukuna, da ɗan sauran lokaci.
Na zo in sanar maka ne gidana ni sayarwa zan yi, zan sayar da gidan ne. Saboda kai don lokacin tashi kuɗin ka ya ƙare, lokacin tashi kai sai ka tashi ka bar mu gidana.
Amma Alhaji, sai na kamar sanarwar ta yi gab da gab, saura fa sati 3.
Kamar ya sanarwa gab da gab, ni da gidana zan sayar kuma yan ba sai wani sar. Don Allah ka tashi ka bar mu gidana. Wannan kai ta shafa, ni ba ni ta shafa ba. Zan sayar da gidana ne.
To Alhaji, shikenan.
Kana gaya wani magana.
To, ka fito? To, Ubangiji Allah ya bada sa'a, Allah ya kiyaye. Allah ya sa a dace.
Amin Umma. Sai dai matsalar mashin ɗin ba mai.
To kaga, shiga ɗaki ka ɗauko sauran Samiran nan da ta rage. In ya so sai ka kai wata sallah ta siya ta baka kuɗin.
Umma, a bari kawai zan fita a ƙafa.
A ƙafa? To in ka fita a ƙafa kuma ka dawo a me? Kuma in ka dawo ka kwaso yunwa ka ce ka zo ka ci me? Bayan babu komai a cikin gidan, in ka ɗauki Samira ka je ka kai, wai Allah sai ka samo ɗan na cefane da kuma naman da za ka sha ko?
Ba Umma, shi ne kaɗai fa kwano na kirki da ya rage a gidan nan. Kuma mu shi kenan a ce gidan nan dai babu wani kwano na kirki?
To ai a sa a baka ya fi a rataya ko? Eh? Ka tafi ka ɗauka ka je ka kai mata kar ta fita. Yawwa, kuma ina so in sanar da kai wani abu. Idan ka fita nema, in har Allah ya sa ba a dace ba, to ka ɗauki kanka kai ba kowa ba ne. Ka ji ko? Kar ka ɗauki cewar wai ka yi digiri. Ka ajiye shi a gefe, ko dako ne ka samu a kasuwa. In ka samu ka yi. Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya sa a dace.
Amin Umma, na gode. In Allah yarda, in dai aikin bai samu ba, ko da kwanne na samu, tunda kika ce in yi, babu abin da zaki ce in yi ba zan yi ba. In Allah yarda zan yi.
To Allah ya jagora, Allah ya shige gaba, Allah ba da sa'a.
Assalamu alaikum. Mai gida, barka ne.
Ma Jamilu.
Na gajiya.
Lafiya kalau, ya naga kama kara yau ne?
Wallahi wata 'yar matsala ce ta samu a gida. Wato mutumin da nake haya a gidansa ne ya zo. Sai yake gaya min cewa yana so in tashi in bar gidan. To shine dai akan hakan dai na ɗan daɗe.
Wani abu ya haɗa ku da shi ne?
A ba wani abu ne ya haɗa mu da shi. Cewa yawai gidan yake so ya sayar. To lalle lalle kuma saura sati 3 ne dama kuɗin haya na ya ƙare. Ni kuma sai ne na je wajen dillalai su nema min wani gidan kafin wani lokacin, dan kar a zo kuma lokaci ya ƙure.
Kar ka damu Jamilu. Ya yi wa gidan kuɗi ne?
A ban dai tabbatar da wannan ba gaskiya, dan bai gaya min ba.
To ka je ka same shi, idan ya yi wa gidan kuɗi sai ya gaya maka nawa ne, ka zo ka same ni a ofis. Sai ya karɓi kuɗin, gidan ya zama mallakinka.
Mallaki na?
Kwarai da gaske.
Na gode yallaɓai. Allah saka da alheri.
Jamilu, na gaya maka duk abin da ne maka, bana buƙatar godiya a wurinka. Ina jiran ka. Tsaya, tsaya, tsaya. Assalamu alaikum.
Nauni.
Lafiya ƙalau.
Wai interview ne muka zo amma kuma ba mu samu ba.
Eh, ina ganin ba ku cancanta ba ne. Amma ku kawo takardun naku gani. Zan neme ku zuwa wani lokaci.
Godiya muke.
Ga wannan sai a sha mai ko.
Mun gode, Allah ya saka da kai.
Yallaɓai, wannan fa shine wanda ya buga mana fa motar kwanaki.
Na sani ai, shi yasa nace ka tsaya. Kai sauri ka karasa da Allah, ka ga na makara.
Mu gani kuɗin nawa ne?
Uku, huɗu, biyar.
Kamar 10,000 ne ko?
Allah.
To kaga tun da kuɗi ya samu, na ga ai sai mu wuce gareji in je in ba da mashin nan ai ko?
A'a, dakata mu haɗu a gida. Ni yanzu gidan su Fati zan wuce. Dan na mata alƙawari zan bata 2,000.
2,000 a wannan muran? To yanzu da baka samu a nan ba fa?
Kaga, ni fa a gurin Allah nake nema ba a gurin wani ba, kuma na san Allah ba zai wulaƙanta ni ba, wataran zai ban. Saboda haka kawai mu haɗu a gida.
Lafiya ƙalau. Ku zauna. Waɗannan fa?
Tun ɗazu suka zo wallahi, na ce ka ba su appointment ne sun ce min a'a. Shi yasa na ce su zauna a waiting room.
Lafiya kuwa? Ko wata matsala ne?
Ni na zo ne kawai saboda yadda nake jin labarinka, na ga ya kamata na zo mu gaisa.
To na gode. Ke kuma fa?
Ni da gaskiya ina son mu ƙulla zumunci kuma ina son ka bani appointment saboda mu haɗu a wani wuri mu sake magana.
To na ji. Ke kuma fa?
Ina son ka ne da aure, na ga ba zan iya ɓoyewa ba. Ya kamata in zo in faɗa maka.
To na ji. Ke fa?
Ni kuma so nake in kasance tare da kai a koda yaushe in dinga ɗebe maka kewa.
To, dukanku na gode da irin wannan ƙaunar da kuka nuna mun da kuma zumuncin da kuke so kulla tsakanina da ku. Abin da nake tunani a nan shine za ku iya komawa gidanku. Idan Allah ya akwai wata alaƙa da za ta ɗauka tsakanina da ɗaya daga cikin ku, Allah zai kawo wannan lokacin.
A rayuwa ni dace da masoyi, Adam sai hasken zuciyata.
Jina. Kyawun dare burina duba ni ce mai kyau na suna.
Na ji zancen ki na aminta, tsarin ki san bai daidai da ni ba.
Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau da hali. Adam sai gane gare ka, mai burin faranta ranka. Kyakkyawa mai kyau na fuska, komai kake so ni zana baka. In zamto mata gare ka, mai kulawa da dukiyarka.
Na gamsu da manufar ki, ba ni ƙaunar mata irin ki.
Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau da hali. Ina ci kwalliya ta fes-fes, na iya taku dagwas-dagwas, tsari na duba ɗan cas-cas, Adam su karkace min as-as, kowa ya ce kule zance cas, domin ka zana doka har kas.
Tashi tashi ki bar zumuɗi, ba ni san ki a zuciyata.
Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau da hali. Ni ce farar mace, an kira ni uwa ga mata. Tsawo ne kyawun mace, ‘yan gajeru ne masarata. Adam sai zan so ka amince na baka dukkanin zuciyata.
Kyawun ki, surar ki, tsarin ki ba su ne a gabana ba.
Adam sai kai nake so, saurayi mai kyau da hali.
Eh, ku saurari zantukana wacce ni na fi so a raina. Mai kyawun hali da addini zane zaɓa uwar gidana. Mai suna da zuciya ɗaya ba don kyau ko kuma dukiya. Kusa haƙuri a zuciya, ni na tafi sai wata rana.
A rayuwa ni dace da masoyi, Adam sai hasken zuciyata.
Kai Jamilu, me kake a gida tun ɗazu baka fito kayi wannan aikin ba?
Ya haƙuri. Matata ce ta kwana ba ta da lafiya, to da safe sai na yi asibiti na kai ta asibiti.
Me yasa ba za ka zo da wuri ka zo ka mana reporting ba tukunna, sannan abun an baka izini sai ka je kai? Saboda matarka ba ta da lafiya shi yasa ba za ka zo mana da aiki da wuri ba ko? Eh, haka ake yi?
Ba haka ba, ai haƙuri.
Kai da waye kuma?
Ranka daɗe, matata ce ba ta da lafiya. To shine na kai ta asibiti, na makara kuma ban zo ba, shine yake faɗa.
Subhanallah. Me yake damunta?
Amai da gudawa take. Kwana muka yi haka.
Shikenan dan tana amai da guduwa sai hana ka zuwa aiki? Ba za ka iya zuwa ka mana reporting ba? Yanzu aka kore ka daga aiki sai ka ce an maka rashin mutunci.
Kai, kai. Ina ruwanka? Wa ya saka? Kar ka sake min irin wannan. A Malam Jamilu, Allah ya bata lafiya.
Amma
Kuma ina ganin ya kamata ka bar wannan aikin ka je ka kula da iyalinka.
na gode ranka daɗe.
Kar ka damu. Kuma in Allah yadda zuwa yamma za mu zo mu duba ta.
Na gode ranka daɗe.
Kai kuma abin da nake buƙata da kai shine ka je asibitin, duk abin da ya kamata a yi na settling bill din duk wani magani da ya kamata a bata.
Okay, sir. Allah saka da alheri.
Kar ka damu.
Labai, da wani motan za ka fita?
Duk wanda ya dace. Lafiya ka. Yaran da na turo maka na ce kai musu interview.
Abin da nake buƙata ka duba shine cancantar su. Kada ka duba wata dangantaka ko kuma wani abu da bai dace ba. Idan sun cancanci ka ba su aiki, ka ba su aiki. Saboda na kamar yaran haziƙai ne kuma suna da zuciyar neman na kansu. Ka gane ko?
Ok sir, insha Allah za a duba kuma a tabbatar an yi abin da ya kamata.
Alright.
Sannan kuma maganar kamfanin injinan nan, na je na same su, to shine suka ce min
Aha, ina jin ka.
wai in je in dawo. Allah bai Sadiq ɗin ne ya fi dacewa mu ɗauke shi a aikin, saboda kaga shi ya karanci business admin ne, shi ko ɗayan science ya karanta, yana da BSc a biochemistry. Shi ne na ga tun da wancan manajan ya bar wancan branch ɗin, shi ya dace mu tura wajen.
Ok. To shi Sadiq ina ganin za ku kawo min shi nan a matsayin PA dina. Idan ya so can branch ɗin kuma da manajan ya resign, sai ku tura tsofaffin ma'aikatanmu waɗanda suka cancanta.
Yallaɓai, duk yanda ka ce a yi haka za a yi. Ka samu sabon PA kenan.
Correct.
Hello. Hello, hello, hello. Kana ji na? Service. Hello? Hello, bana jin ka. Kai kuma wane ne? Ka min text, ni bana jin ka. Ah. Eh? Ah, ah. Kai, la ila. Umma! Umma!
Na'am.
Umma!
Na'am.
Umma!
Gani nan, na'am.
Umma, na samu aiki.
Kai,
Na samu aiki, Umma.
To, a ina?
Aikin nan da na gaya miki na nema?
Eh.
Na samu.
To Ubangiji Allah, mun gode maka. Allah ya sanya alheri. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin, Umma.
Allah ya maka albarka. Kana ji?
A ina ne?
Wani kamfani ne.
Ye.
Eh.
To a riƙe amana.
Gaskiya ka. Wai. Sosai ka riƙe amana hannu biyu.
In Allah yarda.
Yawwa. Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri.
Eh, Allah. Amin, amin.
A'a.
Amin.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Nan shine ofis ɗinka. Za ka iya ka zauna, sannan kuma waɗannan takardun ka bincika sosai. Za ka tarar da duk wasu sirrin da suke cikin kamfanin nan. Bayan haka kuma wannan su ne folder da za ka dinga ajiye duka wasu document. Ka gane ko? Za ka iya ka zauna. Kun shigo da shi? Okay. Wannan shine sabon ma'aikacin da aka kawo mana. Yawwa. Shikenan. Za ki iya kin gida mai. Gani? Kai kuma sai ka ci gaba da aiki. Na have a seat. Take care.
Yana zubo mai ruwa. A Ɗan jingina ka kuka ka ɗan ji daɗi to. Sannu.
Amma wannan cutar ai ta yi yawa. Dan an ga mutumin nan yana da kau da kai da kawaici, sai a bai da dukiyarsa abin banza. Kowa ya dinga yin yadda ya ga dama.
Ba haka ba ne ranki ya daɗe. Ai ba wani abin da za mu iya yi akan wannan lamarin. Sai dai mu taya shi da addu'a Allah ya kawo ƙarshen wannan lamarin.
Amin. Shi kenan, jika kawai.
Yin shiru ba zai kawo ƙarshen cutar da ake mai gida ba.
Kai ma ka faɗa. Yanzu kana magana sai PM ya hau kanka da Sara ya ce me ka sani? Me ka sani game da aikin nan? Yaushe kai joni ɗin kamfanin nan?
No, ai ba haka za a yi ba. Su waye legal adviser ɗinmu?
Duk an kore su.
Da suwaye da suwaye lauyoyin kamfanin? Ina so ki samu mun fayil ɗinsu. Idan kika samu, ni zan ji in samu mai gida. In mishi bayani tare da sanar da shi ƙorafin da ma'aikata ke yi na rashin samun albashinsu a kan kari da ƙarancin kayan more rayuwa da kamfanin ke fama da shi.
Kana ganin za ka iya fuskantar yallaɓai da wannan batun?
Kar ki damu. Ni zan je in same shi, ke dai sama min duk abin da na ce ki samu min. Ni zan je in same shi in mishi bayani.
To shi kenan.
To ka ji abin da yake faruwa kenan.
Na fahimci duk abubuwan da kake faɗa, kuma maganarka tana kan hanya. Amma sai dai ban san menene a cikin ranka ba. Ta yaya za ka iya kawo gyara a cikin wannan masana'antar?
Eto, abu ɗaya ne zan iya yi in kawo gyara. Shine in yi bayani. In faɗa kamar yadda na zo nake faɗa maka a yanzu. Amma ba ni da wani iko a dokance da zan shiga cikinsu in ce ina so in zartar da wani hukunci.
To in dai haka ne, na baka dukkanin wani dama. Ka je ka aiwatar da duk abin da ya dace.
Na gode yallaɓai. Ba zai yiwu mu ringa producing komai da komai a kamfanin su ba. Idan za su sayar mana, fine, za mu saya. Idan kuma ba za su sayar mana ba, ba Bar musu abinsu kawai.
To wannan personal manager za ka samu, shi zai maka bayani dalla-dalla.
Eh, na samu komai da komai a gurin Habiba.
Good.
Matsalar da muke fuskanta a kamfanin nan shine sales manager ɗinmu yana da matsala, facaka kawai yake da kuɗi. Yau ya tafi wannan ƙasar, gobe yana wancan ƙasar. While kuma mu ba mu da business da waɗannan ƙasashen da yake tafiya. Kawai ɗaukan kuɗi yake yana abin da ya ga dama. Ma'aikata suna ta ƙorafin cewa ba a biyan su albashinsu a kan kari. Akwai kuma list na ghost workers waɗanda babu su a zahiri. Kawai rubutawa ake ana kuma fitar da kuɗin da sunan ana biyan su. Sai kuma gefen maintenance. Akwai mashinanmu da dama da ba sa aiki an kasa gyarawa. Wasu motocinmu suna nan a tsaitsaye sun lalace duk an kasa gyarawa, sannan kuma ana fitar da kuɗin gyaran a rubuce.
What? A kamfanin nawa ake wannan facaka?
Kwarai kuwa, abin da bincike ya nuna kenan.
Ya kai ban sani ba.
Mai gida ba zai samu daman ganin ku ba saboda yana tare da wasu baƙi.
Don Allah ka taimaka mana. Wallahi wata matsala ce da mu. Kuma shi kaɗai ne zai magance mana wannan matsala.
Ba za a iya taimakon ku ba.
Amma ranka ya taimaka musu. Kaji sun faɗi uzurinsu ga yadda matsalar tasu take.
Idan za ku iya tsayawa ku jira, ku tsaya, in ba za ku iya ba za ku iya tafiyar ku. Kai zo. Kai ka san cewa mai gida baya son irin waɗannan abubuwan. Bai kamata ka rinka barin 'yan mata suna shigowa nan ba. Sai mutane su soma zargin shi ai ko yana neman su ne.
Haka ne.
Idan mace tana da matsala kamata ya ta zo ta same shi a ofis, ko kuma idan za ta zo gidan nan ta zo da wani wanta, amma ba ta ɗauko ƙawarta ta shigo ba. Ka ji ko?
Kun gani abin da ya faɗa gaskiya ne. Inda hali yanzu ku je ofis ɗin ku jira shi ko kuma dai ku samu wani wanku ku kawo ko kuwa?
Ba inda za mu je, za mu jira shi. Ba mu da kowa. In dai har ba za ka kore mu ba.
A ina fa zan kore ku, sai dai man ba ku ruwan sanyi ku sha.
Mun gode da wannan hali naka na kirki.
Kirki? Ai duk mutumin da ke gidan nan mai kirki ne.
Har da shedanin gida?
To ban san shedanu ba, amma in har akwai shedanu ina tabbatar miki da cewa su ma masu kirki ne.
To babu wani problem. Ina ganin well, there's no problem. Ina ganin in na fito office sai ku same ni office. Ina ganin haka zai fi ko? Yeah, welcome. Kar da a ce ku da kuke ta jira na tun ɗazu.
Mu ne.
Lafiya?
Ƙawar mu ce za a yi bikinta. Iyayenta ba su da hali, talakawa ne, shine muka zo ka taimaka mata.
To me kuke bukatan a yi muku?
Duk abin da Allah ya kaddara za mu samu daga wajenka.
To wani abu ne amarya take da buƙata da ya wuce gado da katifa, kayan kicin, sai kuma me?
Sai farin ciki.
Haba Fati, me yasa ba kya jin magana ne? Mu ba wannan ne ya kawo mu nan gurin ba. Idan wannan ɗin ma ya samu shikenan, an gode, Allah ya sa albarka.
Kai da Allah in za ku faɗi abin da ya kawo ku faɗa da Allah, ba wasa muka zo yi a nan ba.
Farin ciki, farin ciki. Gado da katifa da kayan laifi. Duk waɗannan abubuwan idan an ka same su babu farin ciki, me zai sa a yi haka?
Ita za ka tambaya saboda ta hana ni magana.
Ba lefe za a yi bikin. Saboda angon ba shi da halin yi mata lefe.
Allah sarki. To abin da za a yi da lefen da kayan ɗakin da gado da katifa duk na ɗauke muku.
Insha Allah za a san yadda za a yi, za a siyo su daga nan zuwa 'yan kwana 2 haka. Shi kan angon ku gaya masa idan bai samu aiki ba a turo shi kamfani na, zan ba shi aiki.
Mun gode.
A kar ku damu. Hello? Yeah. A makasudin tara ku a wannan ɗakin taro ba wani abu ba ne illa gyare-gyare da nake so in yi a wannan kamfani. Shi yasa na tara ku. Kuma ina so kowa ya nutsu ya saurari bayani daga bakin Sadiq. Sadiq, bismillah.
Akwai wasu 'yan bincike-bincike da na yi, na gano wasu ƙofofi da ya kamata mu rufe domin kawo gyara a gare mu baki ɗaya wannan kamfani. Zan fara ta kanka, manajan sashen production. Ina son in san report akan duk wani materials da muke da shi. Sannan ina son san quantity nawa muke iya producing a cikin awa ɗaya. Sannan kuma mutane nawa ne suke da alhakin kula da shi. Ina so in sani daga yanzu zuwa gobe daidai wannan lokacin.
Kar ka ce haka, Sadiq. Domin akwai abubuwan dubawa. Idan ka duba injin da muke producing ba namu ba ne. Kuma
Mun shiru. Babu abin da ban sani ba a game da kai. Idan ka kasa, ni zan maka ka gani. Muna da motoci aƙalla guda 9. Wasu daga cikin mashinanmu da baburanmu duk ba sa aiki. Fankokinmu da ƙwayaƙwayenmu duk sun mutu. An kuma kasa yin komai a kai. Ana fitar da kuɗi da ake sabis na injinanmu, amma kuma ba a yin aikin, sannan kuma kuɗin yana fita.
Sadiq, ba haka ba ne. Domin a lokacin da na ta ƙoƙari a bani wa'annan kuɗaɗe domin gabatar da aikin da aka sani, to ba a bani wa'annan kuɗaɗe a kan lokaci ba. Da kuma aka tashi bani wa'annan kuɗaɗe, sai aka bani ƙarancin kuɗin da zan yi fara wannan aiki da su. Domin a cikin kashi 100 an bani kashi 40 a cikin wa'annan kuɗaɗe. Kaga ko ba za su ishe ni fara gabatar da wannan aiki da aka umarce ni da in yi ba. Don haka na dakata da wannan aiki domin ciko wa'annan kuɗi, kuma ba a cika su ba.
Su waɗancan kuɗaɗen da aka baka suna ina? Ina so ka zo min da account ɗinsu. Kai kwata-kwata na rasa gane role ɗin da kake takawa a wannan kamfanin. Ba fa ka aikin komai, sai cin kuɗin kamfani kake kawai a banza a wofi. A iya sani na, akasarin 'yan kasuwan da muke mu'amala da su duk a cikin ƙasar nan suke. Amma ban san ina kake tafiya ba, ƙasashen waje. Yau kana Ingila, gobe kana Dubai, jibi kana Germany, kuma duk da kuɗin kamfani kake waɗannan tafiye-tafiyen. Saboda haka ina so ka zo min da report akan ina kuɗaɗen kamfani suke shiga.
Ba zai yiwu ba, Sadiq. Tunda muka fara mitin ɗin nan na ga kana wasu maganganu. Me kake nufi? Dan kaga an yi shiru an barka? Kai waye a kamfanin nan? Eh, to ina so in gaya maka, baka isa ka raba ni da kujerar da nake ba, kuma baka isa ka cire ni a matsayin da nake ba, dan kai ba kowa ba ne a wannan ma'aikatan.
Yana magana ne a matsayinsa na general manager na wannan kamfani. Daga yau na naɗa shi a matsayin general manager na wannan kamfani. Kai idan an tashi ka rubuta masa takarda na zama wannan matsayi a wannan kamfani.
Na gode, yaya.
Ina personal manager?
Na sanar da shi mitin ɗin, ya san wannan magana za a tattauna, shi yasa ya ƙi zuwa. Amma kuma akwai abin da yake faruwa a kan shi shine akwai list na ghost workers da aka rubuta na banza da wofi, amma babu ma'aikatan a zahiri, kawai karɓan kuɗin ake yi ana cinyewa. Sannan akwai albashin ma'aikata Da yake samun tangarɗa, ba a biyan su akan kari, wani lokacin sai wata ya kusan ƙarewa ake biyan su. Sannan a rubuce a nan mun gani cewa ana biyan kowane ma'aikaci ɗaya 45,000, amma kuma su abin da ake ba su 25,000.
Umma, ai bai kamata a ce an bar baba a gida ba. Tun da rashin lafiyar nan nashi ya yi zafi kuma babu yadda za ku yi. Sai ku je gidan rediyo ku sanar. Wataƙila za a iya samun mutanen da suke jira dama su ga mabukata masu neman taimako su taimaka musu. Ko ba haka ba? Kai kuma Sadiq, ka san haka na faruwa amma baka sanar da ni ba? Sannan kuma baka ɗauke shi ka kai shi asibiti ba?
Ai ana kai shi asibiti gashi tun da satin ne ya kama.
Komai na Allah ne. Allah shi ne mai ikon yin abin da duk ya ga dama, a kuma lokacin da ya ga dama. Kai dai mun gode da duk abin da kake mana na alheri. Allah saka da alheri. Allah kuma ya raba ka da iyayenka lafiya ya ji kansu. Da zan samu damar ganin mahaifanka, da na yi musu godiya akan abin da kake yi mana na alheri. Lafiya? Me ya faru? Kuna faɗi wata magana ce mara daɗi game da mahaifanka.
Yallaɓai, me ya faru kuma?
Ka yi haƙuri. Dan Allah. Ina faɗi wani abu ne da Allah ka yi haƙuri ka yafe ni.
Umma, babu abin da kika yi. Kawai ina yin kuka ne saboda rashin sanin inda iyayena suke. Ni ban taɓa sanin iyayena ba. Su ma ba su san ni ba. Wataƙila ma ba su damu da su san ni ba. Shi yasa tun da suka haife ni suka yada ni a bola.
Ya billah, ka daina faɗan haka. Ai duk uwa ba za ta so ta rabu da ɗanta ba. Yanzu haka mahaifiyarka tana nan a cikin wani mawuyacin hali na rashin ka a kusa da ita.
Ba haka ba ne Umma. Ni a gidan marayu na yarintata. Ba ni da kowa. Babu wanda ya damu da ni. Iyayena sun saka min ciwon da ba zan taɓa samun warakarsa ba. Sun manna min taban da ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyata ba.
Inda za ka yarda ka amince na ɗauke ka ɗa in zama mahaifiya a wajenka.
Umma, na gode da wannan damar da kika bani. Don babu wanda ya taɓa bani irin wannan damar a rayuwa. Ni kuma na yi alƙawari zan kasance ɗa mai biyayya a wurin uwarsa. Insha Allah. Babana, Allah ya baka lafiya. Insha Allahu a yau a asibiti za ka kwana. Sannan kuma ba da daɗewa ba nan gidan ma yau ɗin nan za ku bar shi. A ɗauko baba a kai shi asibiti. To alhamdulillah, a yanzu dai ina ganin kamar hankalin kowa ya kwanta ko?
Ƙwarai kuwa, ba ma kamar wannan amaryar.
Sosai kuwa.
Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah zai saka maka a lokacin da baka zata ba.
Gaskiya ne wannan. To amma duk abin alkhairin da ya faru a cikin wannan al'amari, ke ma kina da kamisho.
Kamar ya?
Abin da nake nufi shine duk abin da wannan amarya da ango suka samu, ke ce sila.
Gaskiya ni ba abin da zan iya cewa sai dai in muku fatan alheri. Na gode sosai wallahi.
Gaskiya muna godiya sosai. Ina da sako.
Ke Fati, ki daina, ba na son gulma. Wa ya aike ki?
To shikenan, na yi shiru tun da ba kya so na.
A'a, ki batta ta faɗi abin da kuke buƙata.
Kinga, bai kamata saboda wa'annan mutanen sun sake mana mu ce za mu dinga musu shishige a cikin al'amuransu ba.
A'a, ki batta ta faɗi abin da take buƙata mana.
Faɗi me yake buƙata?
Ka amince wa ƙawata son ka. Ka yarda domin ta aure ka saboda za ta samu farin ciki a cikin zuciyarta.
Ke da Allah ki iya bakin ki Allah. Wani irin magana ne wannan haka? Ka gani ko yaya? Shi yasa na gaya maka bana son mu'amala da irin waɗannan mutanen wallahi.
Da Allah ku yi haƙuri. Ke Fati bai kamata ki faɗi haka ba.
Gaskiya ke Fati bai kamata ki faɗi haka ba.
Kin gani ko Fati? Kin ga abin da kika ja mana ko? Dan Allah ka yi haƙuri. Ba laifinta ba ne, laifina ne.
Allah yi min shiru Allah. Abin da ta faɗa ƙarya ne? Ni za ki kalli tsabin ido na? Ki faɗa min irin wannan maganar? To bari ki ji. Kalle ni. Waye ga miki cewa bana son ki? Ai ni ma ina son ki. Amina, ina son ki. Kuma na fara son ki ne tun daga ranar da na fara saki a cikin idona. Saboda a rayuwata ina son mutum mai taimako. Ina son mutum mai zuciya mai kyau. Ina son mutumin da yake mu'amala da mutanen arziki. Wannan dalilin yasa nake son ki. Kuma ina fata za ki amince da soyayyata.
A yaya, ya kamata mu ƙarasa gida aiko.
Ta shikenan. Amina, sai Allah ya sake haɗa mu.
Har ka sa na kasa cin komi saboda yadda ka ƙura min ido.
Amina kenan. To idan ban ƙura miki ido ba, ba zan ƙura ba. Ina kyautata zaton cewa ke baki san irin gurbin da kika cike a cikin rayuwata ba ko? Wato a da Amina, idan aka ce ma akwai wani abu mai suna so, sai in kau da kaina. Saboda ina ganin duk ƙarya ne, babu wani abu mai irin wannan suna. Amma a yanzu na yadda, kuma tun daga ranar da na haɗu da ke.
Na gode da irin yabon da kai min. Kuma ina roƙon Allah ya sa zan tsallake jarabawan zaman gidanka.
Amin. Amma Amina, a tunanina sai nake gani kamar halayyarki da ɗabi'unki sun nuna cewa za ki iya. Kuma Amina, abin da nake so ki fahimta shine ba ni da wani abu da ya wuce farin ciki a rayuwata in ban da ke. Kuma ba na tunanin zan samu wani abu da ya fi ki farin ciki. Fatan da nake yi, mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke.
Insha Allah. Adamsi, lafiya?
Wato Amina, wani abu ne yake matuƙar damuna a cikin zuciyata. Saboda yanzu ne lokacin da iyayena ya kamata su taka rawar gani a cikin maganan aurena da rayuwata. Amma gashi ban san su ba. Ballantana in je in sanar da su.
Adamsi, wannan kar ya zama matsala. Kamar yadda ka faɗa, iyayen Sadiq tamkar iyaye ne a wurinka. Kuma za su ɗebe maka kewar iyaye a duk lokacin da kake buƙata.
Haka ne. Amina, ina so a ɗaura mana aure daga nan zuwa sati ɗaya.
Ni Adam suna yarda da ke, karɓi amana ki riƙe, kin dace ne zama da ke auren sinna.
Adam suna yarda da kai, Ce ne zama da kai auren sunna.
Assalamu sallama na yau ki ya amsawa. Adam.
Wa alaika salamu inai maka amsawa.
Adam. Ki zo a gare ni karki kaucewa. Adam.
Yau gani gaban gani ba na gujewa.
Adam. Abinda nake so yau na samu, ina ta murna.
Adam sina yarda da kai, na ɗau amana na riƙe.
Kin dace ne zama da ke auren sunna.
Ni dai Adam si kai na rikewa.
Adam.
Da zafi da kuna duk zan jurewa.
Adam.
Ko ana ka ce na ce ban canzawa.
Adam.
Na ɗauki amanar sona da muke taho mu zauna. Adam si.
Kin dace ne zama da ke auren sunna.
Adam si.
Mai suna dan Allah nake son ga ki a gona.
Adam si.
Na gane halin ki ba ki sani kona.
Adam si.
Burin da ke a na samu kamar ki riƙe. Na san za mu zama da ke zaman lamana.
Adam sina yarda da kai, na ɗau amana na riƙe, ka dace ni zama da kai auren sunna.
Soyayya domin Allah na.
Ya fi riba.
Mu guji wa duniya ‘yan uwana.
Azaba.
Na samu wacce ke sona.
Gode wa rabba.
A soyayyar mu mun fahimci juna.
Mun ci riba. Goron gudu a miƙa wa barewa.
Adam.
Yau daɗi ya sani ina tattakawa.
Adam.
Kalma ta so faɗa ban dainawa.
Adam. Mun dace da juna, na yarda da ke mai kyan halayya.
Adam sina yarda da kai, na ɗau amana na riƙe, ka dace ni zama da kai auren sunna.
Ni Adam suna yarda da ke, karɓi amana ki riƙe, kin dace ne zama da ke auren sunna.
Karka da Sadiq. Na da amincewa da kai, kuma komai ka aiwatar a yanzu a wurina daidai ne. So ina ganin you can take care of everything.
Amma abin da ke da akwai shine akwai wasu takardu da dole sai ka sa hannu kafin a yi min approving. Shi yasa za ka ga ina yawan contacting ɗinka. Kuma har yanzu baka samu dama ka je ka ga sabon kamfanin da muka buɗe ba.
Kun fara ɗaukan sababbin ma'aikata ne a kamfanin?
A'a, ba mu fara ba tukuna. Amma duk wani gyararraki da ya kamata mu yi, mun yi, mun zuba duk wani abu da ya kamata mu zuba. Sai dai problem ɗin da muke da shi kawai shine store ɗin ne ya mana kaɗan. So shine muke tunanin waɗannan masu gidan gona na maƙotanmu muke so mu siya so that mu ƙara expanding store ɗin.
Yeah, that's very good. Haka yayi kyau. So ina ganin ba sai ka jira ni ba, in na samu lokaci zan je. So ka ci gaba da aikinka kawai. Saboda na ga kamfanin yana da bunƙasa, sannan kuma 'yan kasuwa na ga suna buƙatan kayanmu gaba ɗaya sun yi ca. Gaskiya ni yanzu hankali na ya kwanta. Saboda a yanzu na samu mata ta gari, na sami iyaye, sannan kuma na samu ƙani. Kaga sabuwar duniya kenan ni a wurina. Sannan akwai wani abu a zuciyata game da ku.
Ina buƙatar ownership ɗin kamfanin nan gaba ɗaya ya koma da sunanta. Kai kuma account ɗina ka je ka canza signatory ɗin zama guda biyu, ni da kai mu riƙa signing, saboda yanzu ka riga ka zama ɗan uwana.
Haba yaya, banda shares ɗin da ka saya mana da account ɗin da ka buɗe mana, ban fahimce ka ba yaya.
Da wasa yake yi, ka gaya masa da wasa kake yi.
Ba wasa nake ba. Duk abin da nake faɗa muku ba na kawo wasa a ciki. Na daɗe ban samu amintattun mutane irin ku ba, waɗanda suke ƙaunata tsakanina da Allah. Duk abin da na rasa a baya, a dalilin ku a yanzu na same shi. Saboda haka abin da nake buƙata yanzu shine, ke na mallaka miki side ɗina na oil and gas, kai kuma na mallaka maka Adams Enterprises. No, kar ka damu. Ba zan canja ka a matsayin manajan kamfani na ba. Still kai za ka riƙa ci gaba da managing. Sannan duk wasu takardu na kamfanin nan zan mallaka maka su a hannunka ka riƙe, saboda na kafi ni tattali da kuma sanin yadda business ɗin yake tafiya.
Ka daina faɗan irin wa'annan maganganun. Idan kana faɗa, sai in ga kamar mutuwa za ka yi.
Amina, ina yawan kawo mutuwa a cikin zuciyata. Ban sani ba ma ko tana nan ƙofar gida tana jira.
Ba ta nan ba yaya, wani magana mutuwa ne Allah.
Ina ganin ya kamata mu je mu duba jikin baba a asibiti ko?
Okay.
Baba ka yi haƙuri. In Allah ya yarda nan da kwana 5 za a yi maka aiki. Kuma idan aka yi aikin nan, idan ba a yi nasara akan wannan aikin ba, to dole na ga sai dai in tura ka waje. Saboda a can Turai akwai likitoci ƙwararru wanda suka san aikinsu. Ka yi haƙuri, Allah ya baka lafiya.
Ai ina ganin ba sai an tura shi ba ma. Insha Allah in aka yi a nan ɗin ma ai zai samu lafiya. Ubangiji Allah dai ya haɗa kanku, ya muku albarka. Allah ya ba ku zuri'a ta gari.
Amin amin. Yawwa, umma kin so samun inda yake mun ciwo. Kin ga Sadiq?
Eh.
Kullum sai na yi wa Sadiq maganan aure, ya fito da matar da zai aura a yi masa aure. Amma kullum sai dai aiki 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 babu hutu. Ya kamata ki masa magana.
Ai shi lokacin da za ka yi mai magana, to ba a lokacin zai maka abin ba, ba shi abin da ake nema ba shi yake yi ba.
Ni wai dan Allah ku gane nufi na mana. Ni fa bani da lokacin yin auren nan fa. To ina zuwa, ta ya ma za a yi yin aure ga babana a kwance ba lafiya? Wa zai zama mun wali?
Ba ga yayanka ba? Shi ba zai maka walitin ba? Ko kuwa?
Ƙwarai kuwa. Shi ma ya dace da ya maka walici a halin yanzu bisa ga ɗawainiyar da yake yi da mu.
Gaskiya.
To ni fa ban ma da budurwan da zan aura. Ban kuma san ma inda zan samu ta ba.
To ai nemowa za ka yi sai ya muku aure.
Dan Allah ku mishi a hankali. Shi sha'ani na aure ya gaji haka. Da zarar lokacin shi yayi zai yi ba wani tsaiko.
Mhm, na gode da Allah.
Ƙwarai da gaske. Dama ke na riga na lura da ke. Duk abin da ya kamata a lokacin da ya kamata ke a wurinki bai kamata ba.